Wannan wata addu'a ya mun personally. Malam, mun samu, Allah ya taimake ban karanta ba. Mun samu saɓani a tsakaninmu, amma kowa ya yi ittifaƙin cewa idan kai ka ba da fatawa a kai, to duk za mu amince. Babbar magana. Saboda ƙoƙarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi, to Allah ya ba mu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi. Don haka muke neman malam ya warware mana wannan tambaya. Tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci. Da fatan malam zai zare mana, zai share mana hawaye. To ni dai gaskiya ba ni da fatawa akai, sai dai in kira maka magabata da suka yi fatawa, don har ga Allah ina tsoron fatawa. Shi yasa ba na taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata. Nakan yi ƙoƙari na ce malam wane ya ce. Akalla dai ni aiki na isarwa ne. Ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce ka yi fatawa kaza kuma ba haka ba ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. In kana fatawa, wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala. Kaman fa alkalami ka ɗauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne, bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah. Shine ilmantar da masu sanya hannu a matsayin Allah, ana ilmantar da su. To kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa, maganar karama ce? Karamar magana ce? Shi yasa nakan daure in ce a malam wane ya ce, ni in samu ladan isarwa ya fi mini sauƙi. Kuma ko ina da fahimta ta, sai in yi shiru in ɗauki nawa da na fahimta ne aiki da shi, amma sauran sai mu ce muku malamai sun ce. A ina ga haka ya fi sauƙi ko? Shi Ibn al-Qayyim mai Ilamul Muwaqqi'in din, akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na 4, namba na 170, yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa, sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye, gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina. Babu lakanin da bani da shi, wallahi wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanan lakanin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam. In banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu ina so daka ni so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce to ina kundin ka, ɗauko. Sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ya ɗauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci, sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a ba da abun sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai buƙata sai ya je ya yi dako, ran Talata ko Juma'a ya samu kuɗin ya zo, sai ka kawo sadaka, sai mu baka lakani. Kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne source ɗin. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike, sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumun umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumun mimun ɗin sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon ƙarfe, sai a ɗora akan wuta, za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a. Kai kaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri'uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza. Duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaƙa na nassi, a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah, a cikin littafinsa na Fatawa Muhammad Ibrahim Alu Sheikh, mujalladi na farko, namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha.
Sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Ƙur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne, kuma iya cikin manya-manyan malaman Ƙur'ani, ya rubuta Ƙur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Ƙur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Ƙur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Ƙur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a shayar da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Ƙur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce: "Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara." Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82, na'am. So ala ayi halin, kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida, idan sahabi yayi abu, matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi.